الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من Assalamu alaikum. A huɗubarmu ta yau, makauniyar biyayya. Makauniyar biyayya, wato ɗa'atul amya, shin ta halatta a musulunci? Kuma in ta halatta, wa kowa da kowa ne ko kuma akwai keɓantattun mutanen da ake yi masu wannan makauniyar biyayya ne? Wannan ɗan abin da za mu duba kenan. In lokaci ya ba mu, akwai magana da wani malami ya yi wanda za mu jinjina masa. Duk da kowa sani mun ɗan ra'ayinmu ya bambanta, ba ra'ayi ba dai kawai fahimtanmu. Amma duk lokaci mutum ya abin yabawa, ka tabbatar da abin da ya daidai ne. Don Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa cikin Alkur'ani, "Wala yajrimannakum shan'anu qaumi." Kafin nan bari mu duba da makauniyar biyayya. Makauniyar biyayya ba makauniyar biyayya. Kamar yadda kowa ya sani, an yi ta tataɓurza a kan matsalar ganin wata. Ina ga huɗubarmu wancan satin ma akan matsalar mun ɗan taɓo shi. Yana ɗaya daga cikin huɗuban da muka yi, amma da ke huɗuban ya ɓangarori ne, sai shi sama-sama dai muka abin nan nashi. Don haka akwai waɗanda suke da fahimtar cewa ko ma yaya ne sai shugaba ya sanar, ko ya ce ayya ne sai shugaba ya sanar, saboda musulunci an gina ta kan shugabanci. Wannan tabbas haka ne, kuma shugaba ke sanar da ganin wata. Ya haka ne, mun yadda. Ganin haka ma abin mamaki, wani babban malami, wani doctor in bracket. Na ce muku doctor in bracket, abin da nake nufi, ko wanda aka karrama shi da ita babu takaddan, din jami'o'i na yi, ko kuma wanda ya karɓi takaddan amma takaddan ne kawai babu a nan. Don haka ya yi wani ɗan rubutu, na karanta rubutun na gani, ya kawo hadisai. Amma sai na ga wani wanda kusan a koda yaushe shi malamai yake abin nan nasu, shi ya bambanta daban don ya nemi yaddan jama'a. Sai ya sa shafinsu na gani, shi yana ga abin ya masa kyau. Kama na ga abin da kunya ma ai. Wayannan hadisan da ya kawo shi wannan in bracket, doctor in bracket, idan har tunaninsa a ce kamar Sheikh Musa Lukuwa ya yi wannan abin da ya yi, a ce bai san wayannan hadisai ba, to ko ni a same ni wannan hadisai a ce ban san su ba? Ko ni nan ban jima da fara karantarwa ba, hadisan a ce ban san su ba?
Balle Musa Lukuwa a ce wani hadisan wai bai san su ba, shi za a kawo masa wani hadisan? Ai ya san da wani hadisan, ya masu fahimta ne mai kyau, shi ya sa ma ya doge akan ra'ayin sai ya san wannan hadisan yana ma tafiya da su ne, cewa ganin watan ku shine ganin wata, sallan idin ku shine idi, irin jama'a gaba ɗaya kenan, yin azumin ku shine yin azumi, irin gaba ɗaya kenan. Dole kawo wayannan. A na ga wani hadisai ire-iren wayannan ne, manzon Allah an kawo ga masa wata ya sanar. A'a, wani hadisan shi ne kuma ce wani ko ni ka ce mun ban sani, ban san, ban ga wani hadisan ba, ban taba ganin su ba sai da ka rubuta. A saboda Allah ne, balle a ce Sheikh Musa Lukuwa daɗe wanda ya a wannan fanni da goge wanda ya a ce duk wani hadisai bai taɓa wuce su ba, a bai san su ba. Haba, ya kamata wasu mutane a dinga tunani mana. A ko wanda kai da ganin shi mu irin mu ne da ka mana hadisai ka ɗauka ba mu bi kai ba. Sai ka kawo mana mu kwaye mu sai mu maka bayanin ta tas da yadda magabata suka tafi da ita, saboda ka gane mu ma mun wuce kanta. Amma kamar Musa Lukuwa ka kawo masa wani hadisan akan bai san su ba ko mene ka ba masa hujja? Kai kanka ka san akwai yana da dalilan da ya dogara da wanda ba dalilai ba ne, to sama mu ɗauka. Ai bai kauce ba. Shi Musa Lukuwa yana kan hanya, yana tare da wani hadisan da aka kawo. Ta yaya? Don ya yarda da wayannan hadisai din, mu yarda da wayannan hadisai din gaba ɗayansu. To amma shin na ga wani har ana live da shi, wai a kawo hadisi da manzon da ba wanda ba shugaba ba ne yake iya sanar da ajiye azumi ko ɗauka. Eh, babu, shugaba ne ke sanarwa. To amma shugaba ɗin wani iri? Kai mun riga mun san akidanka dama shi. Dama akidanka ya ce wannan shugaba ne ko fasiki ko mujrimi ko yana bin Allah ko baya bin Allah, su a masa biyayya ne ko damuwar su dama. Ko fajiri ne ko fasiki ko mai sabon Allah kai ko umurne da sabon Allah, su a bi shi ne kawai. A bi shi ne kawai. To wannan hadisi ya za mu yi da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami. Yace la da'ata li mahlukin fi ma'asiyatil khaliq. Ba a biyayya wa wani mahaluki a wajen saba wa Allah. Ibn Taymiyyah yayi bayanai filla filla a cikin Majmu'ul Fatawa akan wannan kawai. Sai mu duba shugaba ke sanarwa, shugaban ya kauce wa Allah, shin mu ma mu kauce masa ko mu bi shi a hakan ne? Mu kauce masa ko mu bi shi a hakan? Abin tambaya. Mu bi wannan hadisi ko kuma ajiye hadisin mu je mu ci gaba da bi? Ci gaba da bin sa ya saba wa Allah da manzonsa. Mu ci gaba da bin shi. Ta yaya za mu bi shi wanda ya saba wa Allah da manzonsa? Shi ne abin faɗan. Shugaba ne. Ai Musa Lukuwa bai taɓa cewa shi ɗin nan ya sauke shi ba. Abin da ya saba ne yasa da tuntuni suna tare. Ai saba wanda ai daga baya baya aka samu wannan matsala. Amma ai da daidai ne yake bi, an saba masa. To wannan hadisa, yan Khawarij, yan Murji'a, yan Mu'tazila duk an yi ittifaki da Ahlus Sunna ma wannan ba a biyayya kowa sai Allah. Amma su wannan ƙungiyar ta zo ta barranta ita. Idan kai shugaba ne, wannan ra'ayi ne da kuma Sheikh Rabi Al-Madkhali. Don haka idan har ka tafi wani kowane abi, to mu ajiye wani hadisi ko yaya na manzon Allah. Na ga ɗaya ma daga ciki yana kawo hadisi, yana kawo maganganu na Ibn Taymiyyah na ganin na abin da na ilimin falaki, amma sai na ga ya sa son zuciya ciki. Wallahi ya sa son zuciya ciki. Yadda abin yake rubuce ba haka ya karanta har tiryan tiryan har ƙarshe ba, kuma yadda ya faffasara da ɗan saɓani kaɗan. Wala daga wurin ma na ce to wallahi ɗalibai a tashi ya yi karatu. Je da kai da mutum lokacin da son zuciya ya zo masa, wallahi za sai da zai batar da kai take ba tare da bata lokaci ba. Balle irin wa'annan masu cewa kowane shugaba ko menene yayi yana nan a shugabansa za a masa biyayya, a masa biyayya. Su yadda shugabanni ke zaluntar talakawa ba za a musu inkari ba, yadda suke kashe talakawa ba za a ce musu daina kashe talakawa ba, yadda suke duk abin da ake yi baka suka ce musu komai ba, a yi shiru ko a zura musu ido. Hauraka duk saba wa Allah da manzonsa da mai alfarma sarkin musulmi ya kawo, a haka za a bi shi. Ta yaya? Ilimin falaki kuma mai aiki da shi, muna musulmai, kuma muna musulmai, a ina aka samo mu yi aiki da shi? A Ibnu Taymiyya da ya kawo bai ci abi ba, ya ce wanda ya bi ma da ƙarshe shazun ne, ya zama shazi a cikin al'umma. A'a, wannan son zuciya ne, wannan ne son zuciya filin Allah. Ya idan ya zo ya tabbata mana za a cikita ba matsala, ba a ga wata ba, amma shugaba a ga wata a sanar masa ya ce a'a, haka manzon Allah ya dinga yi. Tunanin kawo mana hadisan manzon Allah, haka manzon Allah ya dinga yi. Mutum ɗaya fa ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ganin wata da rana, manzon Allah ya ce ajiye azumi, gobe a hau idi. A ajiye azumi a lokacin, ya ce a ajiye azumi, gobe a hau za a idi. Mutum ɗaya tak. Kama ka duba mana nawa nawa garruka suka ce sun yi, sai a shiru, ba za a ɗauka ba. Wannan shugaba ne kai, hasali ma akan ce wa an kulle ƙofa zuwa ƙarfe kaza an daina karɓan. A kana shugaban, wannan shine shugaba. Kaza wani wasu mutane na daga ina suke, za a yi preparation har kafin a sanar da kai, wani lokaci dare ya tafi kuma ka ce ka kulle ƙofa. Kai, ba wannan shine abin mamaki ba, da wannan shugaban da wanda suke so su mai da shi haka. Lokacin dakta bai dinga fama da irin wayannan abu, dakta wallahi batun shugabancin nan su kowa ya ko a bi shi ne kawai, ko ya saba wa Allah kawai a bi shi kawai. A'a, bala abin da ban mamaki a ce wannan an ga wata ba a sanar ba, to me hukunci wanda shi ya ga wata sai bar ganin san shikenan sai abin nan? Kuma wata fa mutum ɗaya ya gani aka san mutum ne kamamme, wallahi ya wadatar da al'umma. Amma sai a kawo cewa ba a yadda ba, ai ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Ta yi wanda ya gani kuma ya fi waɗannan min ma sai da dokokin Allah. Ta yiwu ya fi sai da dokokin Allah, ya fi tsoron Allah, amma a ce san ba a karɓa ba masa ba. Saboda Allah ne. To wannan ba shine abin mamaki rashin karɓa ba. Kowa ya sani kafin Ramadana an sanar da mu cewa Ramadana, ba mu shiga watan Ramadana ba, cewa watan Ramadana za ta cika 30 ne.
Sha'aban ba 30 za ta.
Eh, Ramadana wai za ta cika 30 tun ba mu shiga ba. A ina gani? Manzo Allah na gwada mana ru'uya ne, ru'uya manzo Allah ke gaya mana. Kuma wani hadisin da wannan dakta in bracket ya kawo duk akwai ru'uya din duk a ciki. To wanda yake fahimta wannan ru'uya ne kai ra'al hilala, Me ake nufi da ru'ya? Masu ilimin falaki su ake nufi da ru'ya a wannan hadisin? A dan Allah ne. Daga wani bawan Allah ya takaita, wai kana waya, sai ya ce to gaya mashi inda hadisi, kawo hadisi inda ba shugaba ne ke sanarwa ba. Don ba hadisi shi shugaba in ya taurin kai sai a bi shi. A shugaba in ya saba sai a bi shi. Kai ma akwai wurin kwai ma ko babu? Eh mana, ai ya kama sai take ta wai ka faɗi haka. To kai din akwai inda manzo Allah ya ce in shugaba ne duk yanda yayi ku bi shi. Ha, da'atu bil ma'ruf, akan da'a wa Allah ake bin shugaba, amma shugaba ya sake Allah a wurin, sake shi a wurin. Wuraren da ya daidai da Allah ka bi shi, gunda ya saba wa Allah kai ka bi shi. Da'atul amriya shi manzo Allah ne, an turo maka shi ne. Ka duba mana, tun kafin a shiga wannan wata aka sanar da mu, wani na aka samu wani ilimi cewa Ramadan da ta cika 30, kuma wallahi ne ce za a cika tun da aka faɗa, wallahi za a cika ne, ko an ga wata wallahi ba zai sanar ba. Kuma abin da ya tabbata kenan, ba yau aka fara ba a wannan abu, mu aka fara mana wannan. Duk wani ɗan Najeriya mai hankali ya san wannan abu. Kai daga jin lokacin wala kai mai hankali ka san eh Ramadan za a yi 30 ne kawai, ko an ga wata ko wata ya fito karar ne aka sai an cika 30, sai an cika 30. Kawai ilimin falaki kuma shi aka ce manzo Allah a ga wata da falaki. Kai wannan abu ma wallahi abin mamaki, wallahi ga waɗanda ma wanda ya yi kan wannan shi ke kaba da ne je ya ɗoro a kan shugaba ɗin, amma wanda ya ga wata ina ruwanka? Ba mu gurin da manzo Allah ce mutu ya ga wata ya gaya shugaba ya ki ɗauka, shi kuma shi ma dole ya ki shan ruwa, shi ma dole sai azumi. A ba mu gurin, mu ma ba mu hadisin kawai muke so, inda ga wani ya zo wurin manzon Allah ya ce ya ga wata, ba a yarda da shi ba, manzon Allah ya ce kuma shi dole ya ci gaba da azumi. A ba mu gurin, a ba mu gurin. Wai ana yankin shugaba kaza, in yankin shugaba kaza, a yanki kuma wai kasa kasa, ai wannan kasa. To in shugabanku kaga ya saba wa Allah da manzonsa, ga wani shugaba dab da ku wanda yake bin Allah da manzonsa, wanne za ka daidaita da shi? Wata abubuwan gaba ɗaya shi tun farko ni na ta gwada ba wannan da yake neman jama'a yake, wallahi neman jama'a ne. A yanda na gane ai yayi karatu a inda ni ma na yi karatu ne, makarantar da ya nima na irin makarantar ma'at, irin fita dawa da ya zo yana ta yadawa gun da aka san tun lokaci ya ɗauka ne shi ya gwada shi wani ne bai gwaninta ne, wallahi abin da yake da ke na kawai ko ba gani yana yadawa. Wallahi mu ma mun yi, amma ba mu ɗauka ba. Wallahi mu ma mun yi. Kai wani lokaci in na ta in na siya ne, wallahi limamin juma'an jiha guda wallahi kan zama title da na yi magana kai kan zama huduban juma'ansa, kamar in na tunasar da shi wani maudu'i mai muhimmanci da ya dace ya yi magana a kai. Amma mun ɗauka mu yi na neman ilimi lokacin ba dole mu zo mu abin nan ba da sani mu ta ƙoƙarin irin gwada bajinta, saboda muna ɗauka za mu zo mu dawo Najeriya, za mu watsa al'umma a san mu ma hakan ne. A'a, saboda wani ban Allah wallahi na lura tun ranar na gaya muku, wallahi jama'a yake ne. Kuma wallahi in dai jama'a ne, wallahi a je a dawo sai ya dawo irin wannan yaron Kaduna. Kuma na gaya muku kama cin mutunci yake yawan yi. Ai ko ba ko ne addini bai gwada mu rashin kunya ba wallahi, rashin mutunci addini bai koyar da mu ba wallahi. Wanda ya karanci addini wala da gaishe yana mutunta al'umma, yana mutunta al'umma. Ko raddi zai yi cikin mutunci zai yi raddi, ba cikin cin mutunci ba.
Wannan ba addinin musulunci ba ne. Kar ka ɗauka wai batun wayancan da kana buga su wai uslubi, bayan uslubi. A'a, cin mutunci babu shi addini. Raddi, ni ma ɗan raddi ne, don malami na ɗan rudud ne, kuma kal murabbi ya kunu murabba, haka na tashi ni ma. Amma wani ba cin mutunci. Kai da ya ɗan rage fa, sai da aka kusan tube shi ba hula aka ya ba da haƙuri saboda wani da ya ci masa mutunci. Kafin ya ɗan rage, wai a ya rage ne fa yanzu. A hakan ina aka samu wannan da'awa in ba don a birge al'umma ko neman jama'a ba? Ina aka samo shi? Shi ya tura ni ce muku ma abin kunya ne ma a ce ma ya sake tinkaran a ce wannan dattijo ka ce masa jahili. Shi kan ma ya ce ma jahili ma ai normal ne wannan, ai ya mutunta ka ne ce ma jahili. Kuma ya haife shi, a haife ya haife shi, amma kalamun da ya sake a kansa wallahi bai mutunta wannan dattijon ba. Don ko ni na yi kanne nawa da shi, ko Sheikh Musa Luko ya haife ni, ko ba wai gani ne nake masa wai na media kawai ba, mun gaisa da shi hannu da shi mun zauna. Amma ka duba kalaman da ya dinga sakewa kan wannan dattijon cewa jahili. Ko da ke bare ba mamaki, dakta ma ya ce masa shi har rantsuwa yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya zai da rantsuwarsa ne tsakaninsa da Allah ne? Wannan ƙarshen sa ba ta kyau ba. Ya ce wallahi shi bai taɓa ganin jahili baki mai da yayin malanta kamar Dr. Idris ba. Ya ce shi bai taɓa gani ba bakin jahili mai iddayin malanta irin Dr. Idris. Amma dakta bai ce masa komai ba. Dokta ce Allah zai hada shi ne daidai da shi. To ko Allah bai hada kan daidai kai ba, wallahi Allah sai ya ɗebe gaba ɗaya abin da kake nema, Allah ba zai baka ba. Ba jama'a kake nema ba, wallahi sai Allah hana ka jama'a gaba ɗaya. Dole ba maslahar addini ba ne. Ka zama jaba sa baki a bar maka dole. Wallahi wasu su tattauna a matsala, in sun ji ya sa baki saboda gudun mutuncinsu, wallahi ga sun yi shiru, saboda zai ci masu mutunci, iya cin mutunci. To mu ne a'a, wannan mu normal ne, me za ka mana? Ka ce wannan da tawa jahilai, don mun ka ce mana jahili, a wannan ai mun ka ɗaukaka ne. Abin da ya dace da mu mahaukata, to kai ma mahaukaci ne, tare muke. Wannan in ka ce mahaukata, in ce yawa, to wannan ne ka bani sunan da ya dace, kuma ma mu biyu ne mahaukata. Tun abin da kake yi na hauka ma bana yi. In kama mutane wannan sun kin girme ka, sun haife ka, ka ci masu mutunci. A ina musulunci ya kawo wannan? Musulunci ya ba da wani furfura, wannan a girmama shi. Sheikh Musa Luko bai da furfura saboda Allah ne. Wannan ba addinin musulunci ba ne, wala ba addinin musulunci ba ne. Wannan neman duniya ne ko neman followers al'umma, neman al'umma. Kuma ma in ka duba al'umma ba, duk abin da zai zaka ga wallahi ba mai magana mai kyau a kan shi. In ka duba kashi 5, kashi 4 duk gaba ɗaya, wallahi ba wai suna masa magana masu kyau ba ne. Wannan ba za ka gane abin da kake ciki ba. To nan gaba za a daina mayi ne, an yi an yi an yi kaki dare, to za a daina mayi ne, za ga daina ganin ka, masu dan sharing su ne za a daina, sai a daina ganin ka. Kuma abin da dama burin ka kenan, burin ka kenan. Ka taɓa gani wani karatunsa wanda littafi ya sa yana karantarwa ba lacca ba na cin mutunci wasu malamai haka, amma ba da shugabanni ba, ku sani ban da shugabanni. To irin wayannan shugabanni wanda suka saba Allah da manzo, su za a bi su? Aha, wa alaikum assalam.
Wani ana maganganu da biya kan shi.
Eh, maganganu biyu akan shi.
Magana shi wannan wanda ke cin mutunci shi na.
Eh, shi wanda yake cin mutuncinsa, Sheikh Musa Lukuwa, eh.
An ce ya zaga da malamin shi.
Ya kar shi ne kaka ne masa fa. Ai wannan ya zamo, dakata, wannan ya zamo kamar irin yan bidi'a kawai na siffanta shi. Yan ɗarika, ka san ɗarika su ne sai su ce wannan jikan manzon Allah ne, amma kuma ya fi manzon Allah. Su ce wannan ya jika ne manzon Allah, amma shi fa a wurin Allah ya fi manzon Allah, ya ma fi Allah. Aljanna yake yi raba, manzon Allah ba ya raba aljanna, kaga ya fi manzon Allah. Kuma sun ce jika ne na manzon Allah. A'a, kai jika fi kaka, anya jika arziki ne kuwa? Kuma dalilin kakankan ka sami ɗaukaka, da ba don darajar kakankan ba, ba wanda zai san ka. A'a, to shi ma haka ne. Malamin sa fa Musa Lukuwa ne malamin sa, ka jika ne Musa Lukuwa, amma ya ce Musa Lukuwa jahili, amma bai to gaya malamin sa jahili ba. A jahilin sa ya karantar da malamin ka, ya karantar da kai, kai ma kai yadda malami ne, tunda baka taba masa raddi ba tun da kake.
Wannan ni ba malamin ne ba, malamin malamin ne.
A'a.
Kai ra ce mutum ka dinga ce malamin, ɗalibin ka dinga ce malamin ka jahili, ko baka saka mutunci ba.
A'a, to ai dama malami ka ɗalibi ka je ɗauko wani akida suka bambanta da malaminsa, shi ganin girman malamin ba zai taɓa, wala har ya mutu ba zai daina ganin girman malaminsa ba. Ka fahimci wannan? Ɗalibi har ya mutu dukkan garewar sa malaminsa, wallahi akwai lokacin dole ya ga girman malaminsa.
To ai saboda haka sai
Ganin girman malamin ne ya sa shi ba zai iya ba da kansa, amma in ɗalibinsa in yayi zai ji daɗi.
Amma har sai Ya sa shi kawai.
Eh? Eh mana, shi ya bar shi mana. Yana tuna, yana gani yana yi, bai taka masa birki ba.
Kuma ya ci zai ya ci zai ya gaba.
Yana ce masa jahili, ko shi ya karantar da kai, kuma ka zauna a gaban shi, a jahilin ka zauna a gaban shi, ka karantar da shi, ka sami ido kafin ka tafi inda ka tafi ka je ka karatu. Ɗalibin ka ya zo yana raina masa. Kan son zuciya ya wuce hankali. Wala son zuciya ya wuce duk inda mutum ke tsammani.
Kuma da daga cikin maganganun sa.
Eh.
Wai ki ta ai wai wannan abin da ya ci da wai kawai ke ba. Wai gwamnati ta ga ko da saboda.
Ah, to dama ya wai ta hada shi da gwamnati.
Wata wai da saboda.
To amma kai ba ganin girman shi, dan boko, dan iska, dan boko mara addini, ya ga girmansa, yana da madafun iko, amma ga girmansa. Amma kai da baka da madafun iko, baka da komi, kai sangir naka, amma ba ganin girmansa saboda Allah.
Wani ya saboda gwamnatin mutane kirki ne, akwai mutane kirki a ciki. Kaga kenan gwamnati.
Gwamnatin mutanen kirki.
Amma shi.
A dama mana ba na gaya muku tun farko ba, ana gaya muku tun farko ai. To irin wayannan malaman su ne za a ɗauki fatoyinsu. A wai wani malaman na ce in ka bi comment nashi kawai, ni ba na sauraron sa, comment din nake bi, sai na ga comment din ya ba da abubuwa wanda kai ya kamata in ji ne, sai in ɗan ji comment kawai, ka san kawai wannan ina. Amma ina da yake manzo Allah ya ce man lam yastahi fasna ma shi'ta, wanda baya jin kunya aikata min daga dama. Wallahi in ni ne nake wannan, wallahi zan rage, in ban gyara ba to zan bar ma da'awa. Amma da yake bai da kunya, a'a, ba mai kunya ba ne. Kuma ya kamata a ce musulmi yana da kunya, amma sai ya bin kunya. Kai wallahi ka ji kunya, shi bai ji ba. Ka duba irin abin da ake mana kidnapping wani iri, amma bai taɓa magana kai. Amma malamai wanda fa jahili ma na mutunta su, kai ka yadda gwamnati ma
Akwai mutane kirki.
suna mutunta malami, amma kai baka mutunta shi, kai baka mutunta shi. Wannan irin su Allah ya ɗaukake su da gwamnati. Wallahi malaman sunna sun shiga uku, wallahi malaman sunna sun shiga uku. Irin wayannan mutane, irin wayannan ɗaliban, duk na san na yi kani na ɗaya na ko na biyu da shi, na biyu ma dai kai tsaye. Amma ni bai san ci mutunci wancan ba, ko wani ba zan iya ci mutuncinsa ba. Kaga na girme shi nesa ba kusa ba, a ce na kani na ɗaya na biyu da shi, amma ba zan iya ci mutuncinsa ba.
Ya ka burin raddi, raddi zai da gane gaskiya ne, ba cin mutunci ba. Raddi ba cin mutunci ba ne. Ko daga abu a fili, saboda Allah, ai bid'a ne ma yake ne ya dora mutane kai. Kai a malikiya din ma in ka duba ma bid'a ne wannan, a dora mutane kai ilimin falaki. Falaki kuma ruwayen da manzo Allah ya faɗa kenan.
Kuma wani wata wai wata
A'a.
Wata
Ɗaya ne.
Kuma na je kawo abin nan, na je kawo zuwa ga wata, sai aka da ba me hutun suna saboda ne ba da tabbatarwa.
Eh, wai ilimi. To ka duba an dora mu, sai mu bi dan Allah, sai mu bi wannan shugaba ya saba wurin ko bai saba ba? Manzon Allah haka ya dora mu dama, sai mu kauce manzon Allah ru'ya din hilal ru'yatan ainiya, sai mu kauce mu dawo na falaki.
Shi wannan shugaba
Mun dawo manzon Allah kenan.
Shi wannan shugaba yana magana ta kan magana falaki kawai.
Magana ba falaki ne mana, wanda tun kafin Ramadana mu shiga Ramadana a gwada mana Ramadana na cika 30 ne, kuma yana cika kada muka yi 30. Ai ko ni na ta yankin kusa da Nijar, a zan sha ruwa, an gani yankin mu ya dawo da a zan a wannan ban kaura ne. Ai mu ba dora mu akan manzo Allah bai karantar da mu wannan ba, bai karantar da mu wannan bin shugaba ko yana daidai ko baya kan daidai, mu bi shugaba. A gaya mana, ba mu hadisi, a ba mu hadisin dan Allah ko mai rauni ne, cewa shugaba a masa da'a kawai duk yanda ya zamo ko mai lalacewansa akan saba wa Allah ma a bi shi kawai. A ba mu guri. Babu, ba wanda ya sai kawo yadda ka tike mutane. Ina jin wai lallai sai dai ki kawo hadisi da manzo Allah ya ce ba shugaban zai fara yi ba. In shugaban ya lalace fa, haka za a bi shi. Allah ya sauwake. Na ga za mu sama sama na biyu shine wanda na ce muku lallai akwai malami da ya dace mu yaba masa, mu jinjina masa saboda abin da yi. Dama mu duk in ka ga mun ka jijiyan wuya da mutum, muna da yan dalilai ne masu ƙarfi, ba son zuciya muke bi ba. Mu ma akwai ɗan abin da muka taka gwargwadon ɗan sanin mu, akwai abin da muka taka. Kuma yi mutum ya abin yaba, za mu yaba masa, ba za mu ja baki mu shiru kawai haka ba. Kamar shakkantana ka a wancan huɗu ba na ma na yi kusa a kan sama ai a matsalan tahajjud, amma alhamdulillah ya zo ya sake bayanai wanda dole mu jinjina masa, yadda kowa ya san yan ƙungiya da makauniyar biyayya. Kuma shugabansa ka san har gobe shi kawai fa ba a zalunci ne kawai a wannan gwamnati. Kai har kira ma yake yi cewa kar a yadda a gwada ta'assubanci, addinin musulunci ya hana kabilanci, ya hana kabilanci. Amma abin mamaki, ina ga sufa, ka san dattijo ne, sufa ta kama shi, akwai dan magagin sufa yana tattare da shi wasu lokutan, gaskiya gaskiyan al'amari. Kuma a take sai ya gwada kabilancin, kuma a cikin magana take take ba sai ya gwada kabilanci, yana hana kabilanci cewa kar a ga dun kabilan Bayarbe ne mu mu ce ba za mu yi kabilanci, manzo Allah ya hana. Take kuma ya sake cewa ai kar a yadda a ga laifin Fulani masu bandit, kar a ga laifinsu, ai Hausawa da Inyamurai suka fara wannan aiki. Kaga ya kabilanci a wurin, don ba Filatani ne, kaga ya kabilanci a wurin. Amma kuma ga a bayan yanzu wani irin abu ne irin wani ka kasa gane irin wannan malamai ne. Gashi ya hana kabilanci, gashi ya sake tabbatar da kabilanci ne, ya ce kafin Fulani su fara wannan bandit, Hausawa da Inyamurai ne su riga su. A'a, don su riga su abu mai kyau Hausawan suka yi, ya malam? A Hausawan da Inyamuran abu mai kyau suka yi ne? Sauran Fulani yau abin da suka yi ba laifi ba ne, Hausawa ne suka riga su da Inyamurai. Dan Allah wani hankali ya kama. Kaga wannan yana tabbatar maka dai shi ba wannan gwamnatin fa Yana tare da ita duk, shi baya gani abin da take kwata-kwata. Amma Kantana haka kai, kun ma sani kafin Kantana akwai Alkali Zaria. Ka yana ƙoƙari wannan bawan Allah, ko ba komai kwaban da yake, amma duk mutum ya kai ƙoƙari ka yaba masa. Yana ƙoƙari wajen faɗan gaskiya wannan gwamnati. Da ya faɗa ba dakatar da shi tafsirin bana ba, sai da aka dakatar da shi, saboda akwai kofofin da zai iya toshewa, akwai sakonnin da zai iya maganarsa ta hana sakonnin isowa, saboda network ɗin zai ɗauki. To amma duk da Kantana ya murshe ido ya iya faɗan cikin hikima, kuma haka ake so. Sakon Kantana ya isa mai kyau, kuma haka ake so. Ba cin mutunci, ba wani garam-garam na banza irin na wancan, a'a. Amma wallahi sakonsa ta isa, wallahi ta isa. A wuri ma yana yadda cewa da zai karantar da wancan mai cin mutuncin malamai ne, yana da zai iya karantar da shi. Kaga muna ce musu malaman gargajiya inda ba su yi malami, kuma sunna sukan yaki sunna, suna yakan sunna mai kyau, yaka mai kyau, suna yakan sunna. To amma wannan guri murce ido ya ce lallai fa Tinubu ya sani fa jama'a na cikin wahala, ya tsaya ya saurari al'umma da malamanta. Kai har ya gwada ya sani fa ministoci kuri'an da malami ne malami ministansa bai sai masa wani aikin ba. Da malami zai bashi, ba ministansa ba ya ɗaya zai bashi wannan kuri'a ne. Kuma haka ne, gaskiya ya faɗa. Don haka ya saurari al'umma ana wahala, ya yi bayanai masu gamsarwa. Kana kamata a jinjina masa, abin da ya daidai ne, abin da ya daidai ne, wallahi daidai. Allah kuma kare datar da shi akan gaskiya. Allah sa duk abin da zai faɗa in ba gaskiya ban ta saba son zuciyarsa ne, ya Allah ka hana shi faɗa, ya Allah. Don haka mu ji tsoron Allah a koda yaushe, a koda yaushe. Irin wayannan malamai ya kamata mu dinga tantance su, mu gane malamin da Allah ne a gaban shi, mu gane malamin da ba Allah ne a gaban shi ba. Duk malamin da ba Allah ne a gaban shi, zaka gefe ɗaya ya ɗauka na da'awa, ya bar gefe ɗaya. Annabawa kuwa sukan zo ne farko sukan fara tabbatar da tauhidi, kuma lokacin da ake tabbatar da tauhidi kana yakan kuma zalunci ne, dama ka'ida ke. Kana yakan zalunci ne a lokacin, amma ka zo kana tabbatar tauhidi ba yakan zalunci, wanne annabi ne taɓa yin haka? A saboda Allah, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace.
إن الحمد لله